Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni taku mai gabatar muku a koda yaushe, wato Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda wani irin bugawa ƙirjin Umman Khalil ya har sai da ta dafe saitin zuciyarta ba tare da ta bari Abban Khalil ya fuskanci hakan ba. Cikin kwantar da murya da tausasa harshe ta ce, "Wane irin abu ne da faɗarsa yake ɗauke da waɗannan abubuwan? Abban Khalil, ko mene ne na san ba ƙaramin abu ba ne da har zai saka jajirtaccen mijina a cikin wannan hali. Idan har sanar da ni wannan abun zai sauƙaƙa ko yaye damuwar da annurina yake ciki, na shirya jin shi da juriyar sauraron sa, ko da kuwa zai gusar da farin cikina. Gushewar farin ciki da kwanciyar hankalinki shine abu na biyu da na fi tsana a rayuwata bayan rabuwa da ke. Idan har ina tare da kai ba zan rasa farin ciki da kwanciyar hankali ba, matuƙar kana a kusa da ni. Baka juya min baya ba Abban Khalil. Bana buƙatar ganin safiyar da za ta waye bana a tare da ke Umman Khalil. Bana buƙatar ganin ranar da zan juya baya a gare ki domin ke ce rayuwata. Idan har ka bar ni mutuwa zan yi mijina, ina son ka yi min alƙawarin rayuwa da ni har ƙarshen rayuwarka. Ki saka a zuciyarki idan kika mutu ni ma mutuwa zan yi matata. Ki sani duk ranar da na bar ki a ranar sunana matacce. Matuƙar ina raye, so da ƙaunarki ba za su daina gudana a cikin jinin jikina ba. Duk numfashin da zan yi da ƙaunarki a ruhina, ina roƙon Ubangiji da ya rubuta ƙaddararmu kuma ya saka soyayya mai zafi a tsakaninmu. Da ya ƙaddara mutuwarmu a lokaci guda. Da ya ƙaddara mutuwarmu a lokaci guda domin ba zan iya rayuwa idan ba kya nan ba Umman Khalil. Alhamdulillah, a koda yaushe ina ƙara gode wa Ubangiji da ya ƙaddara haɗuwarmu ya kuma ba mu damar zama a inuwa ɗaya matsayin miji da mata. Tabbas na san na yi wa mata zarra tunda har nake da kai a matsayin mijina kuma uban ‘ya'yana. Ina roƙon alfarma don darajar mai daraja Abban Ƙasim da mijina ya sanar da ni damuwarsa. Ba sanar da ke ne ba zan yi ba Umman Khalil, tsoron halin da za ki shiga ne ya hana ni, amma tunda har kika gama ni da alfarmar mai alfarma zan sanar da ke. Ya Allah, ina mai roƙonka da ka ba wa matata juriya da ƙarfin halin sauraron wannan mummunan labarin. Shiru Azima ta yi yayin da ta saukar da ƙwayar idanuwanta ƙasa daga kallonsa. Idanuwanta suka fara tara ruwa. Ko bai faɗa ba ta san zancen gizo ba zai wuce na ƙoƙi ba, tabbas maganar ƙarin aurensa ne. Tsaf ya labarta mata yadda suka yi da mahaifiyarsa Umma Hadiza jiya da daddare da kuma irin yanayin da ya shiga a lokacin da maganar ta sauka a dodon kunnuwansa, wacce ko kaɗan bai yi tsammanin mahaifiyarsa ta ɓullo ta wannan hanyar ba. Ko kaɗan baya sha'awar zama da mata biyu, ‘yar uwarsa kuma matarsa Azima ta ishe shi har ya bar wannan duniyar. Ƙoƙari ta yi ta shanye hawayen da suka cika idanuwanta ta daidaita yanayinta da muryarta. Lokacin da ya kammala bata labarin abin da ya faru ta ɗago kai da murmushi a fuskar ta ce, "Wace amsa ka bata Abban Khalil?" Kamar wanda aka daskarar haka ya bi ta da kallo. Tabbas ya san cewa matarsa jajirtacciya ce mai matuƙar haƙuri, amma bai yi tsammanin ganin ta a wannan yanayin ba. Labarin kawai yake bata domin hakan ya zama tilas, amma zuciyarsa da ruhinsa na gurin yanayin da take ciki, gashi baya ganin fuskarta. Tunani yake ta wace hanya zai rarrashe ta da kuma waɗanne kalamai zai yi amfani. Ya san tana matuƙar haƙuri da halin mahaifiyarsa, amma bai ɗauka cewa a wannan lokacin ta dake kuma ta yi haƙuri kamar yadda take a kowane lokaci ba. A tunaninsa ko da take ɗago fuskarta ya ga hawaye sun ƙi tsayawa a idanuwanta kuma sun yi jawur fuskarta kamar hadarin gabas, amma kuma sai ya ga saɓanin hakan har ma da murmushi. Abban Khalil, Abban Khalil, ina ka tafi ne wai? Ka yi shiru baka ban amsar tambayata ba. In ina ya fara ya ma rasa abin cewa, da ƙyar ya ce mata, "Wace amsa kike nufi?" Tambayar ka fa ne, wace amsa ka ba wa Umma? Amma ka yi shiru sai kallo na kake.
Ban ce mata komai ba, tasowa kawai ne na yo gida. Kai? Amma baka kyauta ba. Yanzu kai wane hukunci ka yanke akan wannan al'amarin? Na san ka ji abin da na ce ai. Kallon ta yayi ba tare da yayi magana ba. Cikin murmushi ta ce ba kallo na ce kai ba Abban Khalil, amsa za ka bani. In ina ya fara kamar ɗazun ya rasa abin cewa. Saurara Abban Khalil. Kamar jira yake kafin ta rufe bakinta ya yi shiru. Murmushi ta ta fita falo sai binta da kallo yake. Ruwa mai sanyi ta zubo a kwaf sai da ta daidaita nutsuwarta tare da ƙin bawa hawayenta damar zuba. Tare da ƙin bawa hawayenta damar zuba kamar yadda idaniyarta ke buƙata, sannan ta nufi cikin ɗakin. Tana shigowa idanuwansu suka shiga cikin na juna kamar mai jiran ya ga ina za ta ɓullo kuma da me za ta dawo. Ruwan ta nufo bakinsa da su. Buɗe bakinsa yayi ya ba wa ruwan damar sauka cikin maƙogwaron shi da ‘yan hanjin shi. Sanyinsu ya ratsa har cikin zuciyarsa ya ji nutsuwa na saukar masa. Na gode. Ya furta yana mai kallon fuskarta. Murmushin da ke dukan zuciyarsa ta sakar masa kafin ta ce ka ga yanzu sai kai magana cikin nutsuwa. Ba na son na ji kana magana cikin in'ina kamar wanda ya wa sarki ƙarya ko ya aikata gagarumin laifi. Kar ka manta cewa ni fa matarka ce kuma duk hukuncin da ka yanke ni mai biyayya ce. Ba zan yi jayayya da shi ba. Cikin hanzari ya ce bare ma ban yanke hukunci ba kuma ba zan iya yi miki kishiya ba. Ka nutsu ya kai nutsatstsen mijina. Wannan al'amarin ba ƙaramin al'amari ba ne da har za a share shi. Ka sani tsinuwar mahaifiya ba wasa ba ce, duk wanda zai so ka a duniya bayan mahaifiyarka ce. Ta silarta ka zo duniya, ita ta raine ka ta kula da kai har ka kai munzalin da kake a yanzu. Da bata haife ka ba, da bata raine ka ba, da bata inganta rayuwarka ba, da ba zan ganka ba har mu faɗa soyayya ba. Da ba za mu yi aure har mu hayayyafa ba. Ka sani duk waɗannan abubuwan ta silar mahaifiya muka same su. Don haka maganarta ba abin wulaƙantawa ba ne. Batun ba za ka min kishiya ba kuma zance ne kawai, tun ba yanzu ba na sha faɗa ma wataran hakan za ta kasance. Kai namiji ne, Allah ne da kansa ya halasta maka auren mata har huɗu. Don haka ni ba zan haramta maka abin da Allah ya halasta maka ba. Ba zan hana ka ƙara aure ba matuƙar za ka yi adalci a tsakaninmu. Na sani Azima, tabbas mahaifiya ba abin wasa ba ce kuma Allah da kansa ne ya halatta ƙara aure. Amma ba zan iya cika sharaɗinsa ba, ba zan iya yin adalci a tsakaninku ba. Ba zan iya haɗa soyayyarki da ta wata ‘ya mace ba a duniyar nan domin dan ke kaɗai aka yi ni masoyiya. Tabbas za ka iya mijina, za ka iya yin adalci ko da kuwa mata huɗu ne aka ɗaura ma. Balantana mace biyu, kai jarumi ne kuma gwarzo sahibina. Ko kaɗan bana haufi a kanka mijina. Halin wasu matan ne kawai yake tsorata ni a koda yaushe. Ka amince da wannan auren, ka fawwala wa Ubangiji komi. Idan har wannan auren ya kasance to tabbas ba domin ni kaɗai Ubangiji ya halicce ka ba. Ka bi umarnin mahaifiyarka, Allah ba zai bari ka tozarta ba. Ba ƙaramin yaƙi ta yi ba sai da aka kai ruwa rana sannan ta ɗaura shi a hanyar da ta dace kamar yadda Aliya ta sanar da ita. Sannan ya amince zai bi umarnin mahaifiyarsa, amma kuma saboda Allah da kuma ita. Sai da ta faranta ransa suka raya sunna ya yi wanka ta shirya sa sannan ya tafi ya fita kasuwa a bisa umarninta. Domin shi yadda ya so ya kammala wannan yinin a tare da ita. Gani yake idan har ya matsa daga kusa da ita za ta shiga damuwa. Da ƙyar ya amince zai leƙa shagon shi amma ba zai jima ba zai dawo, ta ce ta yarda. Da zai fita yake ce mata ba na haufi ko tantama, bi iznillahi ta'ala ke 'yar aljannan mata, ke 'yar aljanna ce matata. Idan har ta sanadin miji mace take shiga aljanna, Allah ya dawwamar da ke cikinta. Matar Abubakar. Amin ya Allah mijin Azima ya dawwamar da ni da kai da 'ya'yanmu cikinta baki ɗaya. Amin ya hayyu ya ƙayyum, ki taya ni da addu'a Allah ya sa kar in tashi da shanyayyen ɓarin jiki a gobe ƙiyama. Subhanallahi. Wace irin magana ce ya Abubakar? Ba maganar wasa ba Azima, ba zan iya yin adalci tsakaninki da wata ba. Ke kaɗai ce a cikin zuciyar Abubakar. Allahn da zai ƙaddara faruwar wannan auren shine zai baka wannan ikon na yin adalci ya kai mijina. Allah ba zai ɗaura maka nauyin abin da ba za ka iya yi ba yayana. Sai idan hakan yana cikin ƙaddararka.
Ita kuma ƙaddara tana faruwa ne da musulmi waɗanda suka yi Ita kuma ƙaddara tana faruwa ne da musulmi waɗanda suka yi imani da Allah. Ana jarraba imaninmu ne ta hanyar ƙaddara. Ba abin da za mu yi shi ne face addu'a, domin ita ce kawai ke canza mummunan ƙaddara zuwa kyakkyawa. Allah ka ba mu ikon cinye tamu ƙaddarar rayuwar. Amin ya Allah. Kamar jira take ya bar unguwar, kukan da ke buƙatar kuɓuce mata ya samu damar zuwa, ba ta da halin hana shi zuwa a yanzu. Ko ɗazun da ƙyar take haɗiye sa idan ya zo mata. Wani irin abu take ji a cikin zuciyarta kamar za ta fashe. Ta san cewa tana da matsanancin kishi, amma ba za ta bari hakan ya saka ta kaucewa hanya ba. Hawayen idanuwanta sun kasa tsayawa kamar yadda zafin zuciyarta ke ƙara daɗuwa. Tana ƙara gode wa Allah da ya bata aminiya kamar Aliya, wacce ke bata shawara ba tare da ta tallata damuwarta ba. Ba kaɗan shawarwarin Aliya suka yi matuƙar yi mata amfani ba, sun rage mata wani kaso na yanayin da take ciki. Fatanta Allah ya bata ikon danne kishinta da ci gaba da yi wa mijinta biyayya kamar yadda take a baya. Kuka take yi kamar ranta zai fita. Allah sarki Umman Khalil. Allah ya sanyaya zuciyarki, kishiya ba daɗi sai dai haƙuri. Aliyu Haidar, kamar yadda Ammi ta umarce shi, bai haura adadin lokacin da ta saka mishi ba ya isa garin Kano. Ko apartment ɗinsa bai je ba, ya wuce gurin Ammi. Sun ɗau lokaci suna magana da ita, zancen dai akan Amra ne, har yanzu bata yarda da shi ba. Tana ganin kamar gane-gane ne yake yi kamar baya. Ta ce masa kar ya kuskura ya koma Sokoto a kwanakin nan, tunda har ya yi gamo a hospital ɗin da yake. Dama an sha faɗa mata cewa Dama an gaya mata cewa asibitin daji ne aka mayar asibiti. A can ne ya gamu da aljanar da ke masa kama da Amra. Da ya takura sai ce masa ta yi kar ta sake jin zancen aljanar nan a bakin shi, idan har kuma ya ƙara yi mata wannan maganar sai ta haramta masa zama a garin Sokoto baki ɗaya, tunda ba dangin uwarsa ko ubansa ne a can ba. Duk ya wani bi ya liƙe wa garin, gashi har ta kai ya jajibo wa kanshi aljanun daji. Dr. Aishat har yanzu mom ɗinta bata daina saka ido a kanta ba, shi yasa ƙafarta har yanzu bata taka garin Sokoto ba. Ko kaɗan bata son ta ba da ƙafa ko ƙofar da mom ɗinta za ta gane takunta da kuma abin da ta saka a gaba. Domin ta lura mom ɗinta ta fara zargi game da zamanta a Sokoto. Kwance take saman makeken bed ɗinta, tunanin take a koda yaushe domin ya zama abincin ruhinta. Ko a yanzun ma hakan ne, shine dai a kwanya da kuma zuciyarta, yayin da idanuwanta ke kallon hoton shi a fuskar wayarta. Ringing wayarta ta yi yayin da sunan mai kiran ta ya bayyana a screen ɗin wayar tata. Hafsat. Accepting ta yi cikin ƙaraji, ta ji saukar muryar Hafsat a kunnuwanta sai da ta ɗauke wayar. Albishirinki dakta. Fasa min kunne za ki yi Hafsat? Salon Haidar ya ce baya yi? Hakan ma ba zai faru ba, na ji goro. Fari ko baƙi? Fari ƙal. Yanzun na haɗu da charming prince ɗinki. Tashi ta zaune cikin mamaki ta ce, wai da gaske kike? Wallahi, a ina kuka haɗu? Ɗauko min bidiyon sa. Ba zancen bidiyo ba ne tawan, kin san na je Sokoto last week. Eh, what happened? Nothing. Yanzun ne bayan na sauka a jirgi, motar mu za ta shiga gida, na hange shi cikin tasa motar. Ya shiga gidansu. In taƙaice miki, Haidar ɗinki yana cikin garin Kano yanzu haka. Da gaske kike ko da wasa Hafsat? Kar ki yi wasa da feeling ɗina. Da gaske nake mana Aisha. Haidar ɗina yana wannan garin? Sosai ma, da alama yanzu ne shigowarsa. I cannot believe it. Wai yau zan ga Haidar bayan dogon lokaci. Kai Aishat, baki fi 3 weeks fa rabonki da shi ba fa. You don't know how I feel tawan. 3 weeks ɗin nan jin su nake yi kamar shekaru 3 Hafsat. Allah Ubangiji ya mallaka miki zuciya Aliyu Haidar ƙawata. Amin tawan. Ina mai matuƙar ba ku haƙuri a bisa hukuncin da na yanke ba tare da na yi shawara ko na tuntuɓi ra'ayinku ba.
Ban ɗauka tafiyar tasu ta kasance a yau ba. Na san na yi magana da Muktar a lokacin da ya samu labarin abubuwan da suka faru tun ranar ɗaurin auren har izuwa kwanciyar mamana a asibiti. Ya nuna ɓacin ransa sosai, sannan ya roƙi alfarma a karo na biyu da na bashi ita ya je da ita Abuja. Ta zauna a gurin shi na wani lokaci ko za ta manta da abubuwan da suka faru. Duk mun san abin da likitoci suka ce dangane da damuwar da ta yi mata yawa har hakan ya janyo mata ciwon zuciya, wanda idan ba a ɗauki mataki ba za a iya rasa rayuwarta baki ɗaya. Ni kaina da farko ban amince masa ba, amma da ya matsa kuma na yi tunani tare da nazari sai na amince mishi. Har ga Allah yau ko gobe na yi niyyar yin wannan maganar da ku domin na fitar muku da haƙƙinku, amma kuma sai ga shi ya kira ni jiya tsakiyar dare yana faɗa min cewa da safe zai biyo ya ɗauki mamana, a ranar zai wuce. Ko kaɗan ban yi tunanin ƙin samun goyon baya daga gare ku ba, shi ya sa na ce masa ba damuwa sai ya zo. Ko kaɗan ban kawo a raina cewa za ku yi tunanin tafiya da ita wajen ku ba. Mama Yalwa ta ce ba komai Yusuf, Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Suka amsa da amin. Dada ta ce Allah ya sa tafiyar ita ce mafi alkhairi a rayuwar jikata. Amin ya Allah Dada. Duban Karima Baffa yayi ya ce kin yi shiru Karima, baki ce komai ba. Mai afkuwa ta afku, ba abin da zan ce yaya face Allah ya bata haƙurin zama a gurin da bata sani ba. Ya sa hakan shi ne mafi alkhairi a rayuwarta. Amin ya hayyu ya ƙayyum. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.